Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah mai kowa mai komai a da ya kawo mana lokaci na ranar Alhamis da muka tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Alhamdulillah, kamar da muka sani, muna gab da azumi ne na Ramadana, wanda shine mafi muhimmanci waɗakar da mutane. In an lura, rayuwa babban rabo ne. Fara kamar yanzu muka yi bani. Kamar yadda muka zo a bara muka yi bayani a wannan wuri, cikin iko Allah kuma abin yau gashi Allah ya kawo mu, za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi azumi. A mukan ta samun matsala game da watan azumi, sauran watanni ba a samun matsala kan su yi wannan. To kamata ya yi jama'a mu haɗa kanmu mu musulmai, musamman muna yabi ne don Allah ba don wani ba, kuma ba wanda zai saka muna in ba Allah ba. A mu bi maganar malamanmu da suke gaya mana, idan an ga wata a ɗauki azumi, idan an gani a ajiye. Kamar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa yake: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. In kun ga wata ku ɗauki azumi, in kun gani ku sha ruwa. Malaman sun tabbatar mana cewa annabi ya ɗauki azumi da gani watan mutum guda adili. Ya zo ya ce ya ga wata, annabi ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah?" Ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Annabi ya kira Bilal ya ce a hawo minbari a kira kowa gobe da ke azumi. A nan malamai sun tabbata cewa ana ɗaukar azumi da ganin watan mutum guda an adili ne, au jama'atin mustafila, ko a samu jama'a masu yawa wanda za su ce sun ga watan gaba ɗaya. Dan kada mutum ya asara. In aka duba shi mazahibul arba yana cewa idan da mutanen gabas, bangon duniya na gabas sun ce sun ga wata, idan har bangon yamma sun ji labari, dole su ɗauki azumi. In ne bayan da ka samu ɗan matsala a zamanin Mu'awiya da Abdullahi bin Abbas ba, wanda su a Sham sun ga wata ko ran Juma'a ne suka ɗauki azumi, su ko mutanen Madina sai Asabar zo gan shi. Da yake mutanen can suna bin Madina ne, suna ƙarƙashin Makka ne, sai aiko cewa su sun ga wata, gobe za su sha ruwa. Abdullahi bin Abbas ya ce: "A to mu mun gan shi ba, mu asar mu gan shi. Wala nazalu nasumu hatta nastakmilu 30 yawman aw narahu." Ba za mu gushe muna nan muna azumi sai mun kai 30 ko kuma gan shi baki da. To wannan shine waɗansu malaman suka ɗauka suna ta khilafa cewa to ayan haka ne kuma ana iya cewa li kulli baladin ru'yatu, kowane gari ya ga wata a bar kowane gari ya ga wata ya ɗauki azumi. A wannan khilafa ce, amma in aka dawo a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda annabi ya ce in kun gani ku ɗauka, gani ku aje, to sai mu ɗauka. Dan ko da ka ki ɗaukan, a hutun jaki ne da ka bisa kai za ka yi su. Lokacin za da nemi adi abin da ya sa Yarbawa ke taron azumi, ke ba taron azumi bai da kyau. Amma Aisha take cewa la'an asuma yawman min sha'abana khairun li min an aftura yawman min ramadana walam alam. Tace a ce da zan ɗauki azumi in tare wata tun cikin watan sha'abana ya yi min alkhairi bisa ga in ki ɗaukan azumi in zo in sha ruwa ga watan ramadana ya tsaya in ƙin azumi ina gaddama.
Ya zama domin Annabi na cewa wanda ya sha ruwa da gangan, ba da lura, ba ainihin uzuri, to ko da ya yi azumin tun zamanin Annabi Adamu har da duniya ta tashi, ba zai biya azumin nan guda ba. Shi yasa shan ruwa da gangan ga mutum bai dace ba, tunda aka ce maka an ga azumi, an ga wata, ka ɗauka kawai. An ce an aje, ka aje. Kuma Annabi ya faɗa cikin hadisan da aka faɗa, iyaka ganin ƙarshe na watan shan ruwa shine ba da ganin mutum guda ba. Wannan sai an samu mutane dama, ko da ya gani ba dama ya sha ruwa. Amma shi wannan na farko, in ya gani, ko da mutane sun kiya shi, dole azumi ya kama shi, dole yi azumi din ya kama shi baki ɗaya. Kuma ko ina kake ka dawo cikin dare ne ko da rana kaji an ce garin an ga wata, kan baki. Karki za ka ce inda ba matafi kake ba, wanda aka halatta mai da shan ruwa ba, da ka zo ka yi an ce an ga wata, kan bakinka, in an gama sai ka biya guda ɗaya. Akwai hadisai da malamai suka yi bayani da dama. As-sawmu yawma sawmu imamukum, wal fitru yawma fitru imamukum. Ran da duk limamin ku yi azumi, ran nan ku tashi da azumi. Ran da duk limamin ku ya sha ruwa, ran nan ku sha ruwa. Shi ma na nan. Wanda kake bai sallah ya ɗauki azumi, kaga ki ɗauka me aka kenan. Shine muke zo dan yi bayani game da batun tukunna watan kamin zo mu kawo ayoyin Qur'ani. Bismillah. Eh? Ba ka shaida nan sa ba? Sai ɗari da wannan ba. Shi na nan isbatin mutum tabbacin tsayawan wata, ganin wata. Shaida nan ko nasa. To, ba.
يثبت شهر رمضان.
To.
التاسع بما يثبت شهر رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكم التاسع.
Hukunci na tara.
بما يثبت شهر رمضان.
Da menene za a tabbatar da ganin watan Ramadana?
يثبت شهر رمضان برؤية الهلال.
Ana iya tabbatar da ganin watan Ramadana tare da ganin jinjirin wata.
ولو من واحد عادل.
Ko da mutum ɗaya ne inda adili ne.
أو إكمال عدة شعبان 30 يوما.
In ko ba ga watan ba, ku ƙirga watan Sha'abana. In ya kai kwana 30, dan Allah a ɗauki azumin jama'a. A bar gaddama ce shanin addini. Abu ne wanda kake ma kanka, mizanin ka za a sa ladan, ba mizanin wani ba. Ka tausaya ma kanka da Allah. Ka zo ka wuni biyu ko uku kana ci abinci, kai ba gani sai ka gani. Bai dace. Mu je.
ولا عبرة بالحساب وعلم النجوم.
Ba za mu ɗauki ainihin ganin wata na hisabi na bugun ƙasa ba, ko masu ilimin nujum, babu. Mu dai amfani da ganin shi da Annabi ce.
قوله صلى الله عليه صوموا لرؤيته.
Don Annabi na cewa, ku yi azumin kun ga wata,
وأفطروا لرؤيته.
da kuma ku sha ruwa in kun ga wata, in ji Muhammadu Rasulullah.
وإن غم عليكم.
Idan wannan watan ya ɓoye maku,
فأكملوا عدة شعبان 30.
Ku dawo ki ƙirga watan Sha'abana, in ya kai kwana 30, to gobe kuma da wata ɗauki azumi. A cikin Zadul Ma'ad aka Sayyidina Umar alaihi salatu wassalam, idan aka ce yau kwana 30 ga Sha'abana, to ko da akwai girgije, ko da akwai jan hazo, inda ya taɓa Sha'abana ya kwana 30, Sayyidina Umar zai ce a tashi da azumi gobe. Amma idan yau 29 a cikin Zadul Ma'ad aka ce kuma girgije ya rufe wuri ko jan hazo, in ba a ga wata ba, sai na Umar bai cewa a tashi da azumi, akan ci a bari sai an gan shi. Kuma da za su zo suna azumi nan, ko da da rana ne ko suna shan ruwa, aka zaga mu za su aje, za su riƙe bakin su baki ɗaya. Abdullahi bin Umar shi kuma a lokacin da aka ce yau 20 Da 9 ga wata, yakan sa a duba ko'ina, idan an ga wata zai ce a ɗauki ainihin azumi. Idan ba ga wata ba zai ce a jira. Amma shi in aka ce giragizai sun ruye wuri yau 29, aka kuma kuskure lissafin Sha'abani, shi kan ce a ɗauki azumi, saboda kada a tsaya a yi wasa, yana ya gobe azumin nan kuma mutane su ɗauka ba su shiga ci wani hali. Ko da yake malamai suka ce ba a niyan azumi ba tare da an ga wata ba. Ko da mutum ya yi niyan azumi yau na gobe, ba riga an ga wata ba, ko da magariba kai niyya ba a ga wata ba, ko ka kwanta ka kwana niyya, sai daga ba aka ce an ga, sai ka sake niyan nan ba ta yi ba. Ba a yi niyya sai an tabbatar da ganin wata. Mu je.
وبواسطة الميزان يعرف أوقات الصيام.
To da zarar an ga ainihin wata, jinjirin wata, to kowa ya san lokacin azumi ya zo ga mutane. Kuma ba azumi ne kurun a ce don Allah a hana ciki abinci ba kawai, amma baki bai riƙu ba, a ido bai riƙu ba, kunne bai riƙu ba, komai ana ta yi da hannaye, bai dace ba. Azumi da dama, rubba sa'imin, in ji Muhammadu Rasulullah, laysa lahu min as-siyami illa ju'a. Da dama mai azumi bai da komi na ainihin azumi sai yunwa kawai, in ji manzo Allah. Ya riga ba ta azumi bai sani ba, ba gaskiya ba. Rubba qa'imin bil laili, da dama wanda ke tsaye cikin dare, ya ta nafilfili, ya ta nafilfili, laysa lahu min qiyamin illa sihar, bai da komai wani tsaye na da illa saboda mi? Saboda kamar riya. Dan abin da ke wahalar mu shine riya, mun wai son riya, ba mu yi abu don Allah yanzu gaba ɗaya. Inna Allah yuhibbul ibadihi al-atqiya al-asfiya al-ahfiya, in ji Muhammad Rasulullah. Allah na son bayinsa al-atqiya'u, masu tsoron Allah, al-asfiya'u sahihu kenan, masu yawan alkhairi, in ji manzo Allah. Biyu kenan. Sannan al-akhfiya, masu ɓoye ayyukansu. Su yi dunwa kenan don Allah gaba ɗaya. As-sahihu qaribu min Allah, qaribu min an-nas, qaribu min al-janna, ba'idu min an-nar, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai alkhairi, mai yawan kyauta, qaribu min Allah, yana kusa kusa da Allah, dab da dab ga Allah. Qaribu min nas, yana kusa da mutane, domin dole in wani bai yaba shi ba, wani zai yaba, in wani ce Allah ya saka, wani ce Allah ya saka. Qaribu min aljanna, kuma yana kusa kusa da wuta, ai kusa kusa da aljanna kai, astaghfirullah, yana kusa da aljanna, qaribu min aljanna, yana kusa da aljanna, ba'idu min an-nar, ya nisanci wuta. Sahihu, mai alkhairi, yana kusa da Allah, yana kusa da mutane, yana kusa da aljanna, yana nisanci wuta. Bakhilun, ba'idu min Allah, ba'idu min nas, qaribu min nar, ba'idu min aljanna. Amma bahili yayi nisa da Allah, yayi nisa da mutane, yayi nisa da aljanna, yana kusa da wuta, in ji manzo Allah. To irin wannan wata aka ce idan mutum ya ɗan sha da wani ruwa ko ci da wani abinci, balantana wanda Allah ya bashi ya ba jama'a da yawa, tun daga farkon wata mala'iku za su maka salati har zuwa kwana 30, dan Allah, dan girman Allah mana. Har idan aka samu mala'ika ya yi ma salati, Allah ka yafe min, ban san yadda abin zai ba, amma dai na san in dai ba ka koma kafiri ka yi da ba ko ka mushriki ba, da yawa baka shiga aljanna ba. Mala'ika ya ma salati tun daga 1 ga wata har zuwa. Sannan ciyar wannan da kai, shi ko mala'ika Jibrilu daren Lailatul Qadr zai maka addu'a wurin Allah. Wallahi ko bai zai maka addu'a ka taɓe. Me fi ciyarwa gaba ɗaya?
Wani ce, ya Rasulallah, ba mu da abin za mu ciyar. Annabi ya ce mashi, walau tamratun wahida, ko dabino guda ka bayar ka samu, walau muzaqqati labani, ko da cibin nono guda ka ba mutum wanda ka samu ji Muhammadu. Kaga iyaka kenan kake ce baka shi dabino guda ka bayar. Wanda ke watan rahama ne, irin rahama da Allah ke sauka ci wani wata, watan nan ya fita baka samu na rahama, ai gaji kunya. Mu je.
ولا بد من الاعتماد على رؤيته.
Dole sai an dogara ga ganin wata sannan za a ɗauki azumi.
ويكفي لإثبات رمضان شهادة واحد عدل.
Mutum ɗaya ma ya isa idan adili ne ya ce ya ga wata, dan Allah jama'a ɗauki azumi, dan Allah. Na ga da dama akan takaddama ce ai ganin wancan sarki musulmi ne ba, a ba jama'a, ba jama'a. Eh, kai tsaye ka ƙin azumi gaba ɗaya, eh, sai ka ce bahilla ce. Kasanci sai ya ga kuru-kuru. Eh, yau mu yi, gobe mu yi, sai jibi wajen kwana 4 sannan in ya lalaba yake sannan ake azumi. Haba.
Suka ta ga hannun shi.
Eh mana, sai har gashi hannun shi inda bai lace.
ما روي عن ابن عمر.
An yi ruwaya daga Ibn Umar.
رضي الله عنهما.
In kala ya tafi da gare shi ya ce, yana cewa,
أنه قال: ترى الناس الهلال فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wata rana mutane sun ga wata, suka ba Muhammadu Rasulullahi labari.
أني رأيته.
Ce lallai ainihin shi ya ga wata.
فصام وأمر الناس بالصيام.
Annabi ya ce ai azumi, ya azumi, ya sa mutane suka azumi gaba ɗaya. Idan har Muhammadu Rasulullah zai da ganin watan mutum ɗaya, to ina gare mu? Wanda ke shi ya zo da azumi, shi Allah ya ba azumi, kuma ya gaya mana, shi ya mana bayanin shi dalla dalla, saboda kada a yi wasa da azumi. Wata ɗaya ne ba, wata ɗaya ne gaba ɗaya. Innama yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Yana sauƙi gare mu zai wata ɗaya, inda gana sai ce duk gaba ɗaya zamani a ta azumi kullum, sai ce wata guda kawai a shekara. Me yasa yi mana haka? Wata rahama ne. Mala'iku ba su ci, ba su sha, ba su komai. Sai Allah ya ce bari in ba al'umman Muhammadu Rasulullahi wata guda ibadan su daidai da na mala'iku. Amma ya zo Allah ya mana wata rahama, amma ina sai gani ko kuma ka ɗauki azumi, kuma ka ɗauki azumi sai kuma kai ta shashanci. In ɗan kasuwa ne, ka je ka taran je ka bata. In mai ofis ne, ya je ta magana da matan manza, ya bata azumin shi. Ko ya je ya sata wannan wani, ya bata azumin shi ne. Don abin da kai gaba ɗaya za ka bata. Domin mi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗin cewa rubba sa'imin, sai aka tambaye yake ce eh, mai yiwa kila yi azumi ya je buɗe baki da haram, mai yiwa ya yi sahur da haram, mai yiwa ya ta manganun da bai dace ba, ba ta azumi da haram. Shi yasa ake son kayan bakinka bayan azumi, don ka kame ciki ka kamar yanka ka kan bakinka gaba ɗaya. In ma zai duk sauran gaban ka kame su gaba ɗaya. To mu je.
وأما هلال شوال.
Amma watan shi na shan ruwa.
فيثبت بإكمال إن عدة رمضان 30.
Sai an tabbatar da watan Ramadana ya cika 30.
ولا يقبل فيه شهادة عدد.
Shaidan mutum guda, komai zama shi adili, ba za a yi da aji azumi don mutum guda ya ci ga wata na ainihin shan ruwa, sai an samu jama'a da yawa, saboda akwai haɗari ciki wani gaske.
فقال مالك: ولا بد من شهادة رجلين.
Maliki ya ce, Ba makawa za mutum biyu shaidu.
لأن شهادة وهو يجوز إثبات الهلال شوال.
Domin shaidan shi ne zai tabbatar mana da an ga watan Shawwal. Mabiyanci an ce annabi na cewa na shara, wato wata gaba ɗaya bai wuce 29 yawman, bai wuce kwana 29 mafi yawanci. Amma dai a cikin watanni da malamai suke ba da bayani, to akwai wanda suke ana akwai shida na cika, shida ba su cika. Amma an kowa ga matsala zara ce mafi yawancin watanni sun fi zama 29 29 gaba ɗaya. Ina ga duka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, azumin da ya so ɗaya ne kawai cika azumi, duka 29 tara yayi gaba ɗaya kisan da aka bayar. To dan ainihin kwana 30 ba ɗaya da za ka azumi ba ka daurewa da Allah.
Sai za su can na ga kuma maka da dama in aka ce maka watan Rajab ya zo, sun aje komai, sun kifu kenan akan Qur'ani da karatun Qur'ani da karatun hadisai da zuwa masallatai da tattara abin za su bayar sadaka. Wata ya zo, aikin kenan, sai wata ya kare an duka ma Allah kenan. To mu bai dame ba gaba ɗaya. Mu tsaya mu yi tsoron Allah jama'a. Wallahi safiya ta yi, mutum ya duba ga cewa da safiya ta yi, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Dan adam zai ga sunan kamar dabbobi gaba ɗaya. Wani bai damu da kuma ba, ya je na mamza shi ne ko buƙatar shi gaba ɗaya, ba zai je makaranta ya nemi ya zai yi sallah ba, bai damu da wannan ba. Wannan za a yi Allah ya ce wal asr innal insan lafi khusr. Muji.
وروي دار القطني.
An ruwaito daga Imamu na Darul Qutni radiyallahu anhu.
أن رجلا شهد عند علي بن أبي طالب.
Wani mutum ya ba da shaidan ya ga wata wurin Aliyu dan Abu Talib.
على رؤية هلال رمضان.
Akan ya ga watan ainihin Ramadana.
فصام وأمر الناس أن
Shi ma sai na Ali Abu Sura ya yi azumi, ya kuma mace mutane suka azumi. Kuma kasa ne na cewa ana baitul ilmi wa Aliyu babu. Ko da yake astaghfirullah, Allah ka yi mana wannan magana zai annabi ya faɗa cewa za a tashin kyawa ba an samu mutanen ƙarshe suna tsine ma malaman su, malamai na mutane suna ƙarin malamai na farko. To irin wayannan malaman namu da suka hitar da wannan abubuwan zai ana zagin su ba li ba da mutane mu haɗa kan muri guda, ba malami ba. Annabi na cewa luhumul ulama summun, cin naman malamai guba ne. Ka ƙyale ko me ya sama idanu, in ka bi shi ilimi kamar shi wazi, in baka sama idanu zai gamu da Allah. Amma zage-zage ne ya kamata mu riƙe shi, tsaya mu san cewa dai Allah muke bauta mu, kuma shi zai shirya, shi ke shiryawa. In ya ga dama shi da mu ya shi ne gaba ɗaya. Kada mu zo wani ya ɗauka azumi ka ce ka ci zage shi ka bata azumi ka, ko wani ya ɗauka ka jiya ai sai aikin banza, ai azumin sarki musulmi ne, ka bata. Dan Allah ka riƙe bakinka. In dai ka ɗauki azumi ka ɗauka kun don Allah. In mutum ya ɗauka ba ruwan ka da shi ka kuka zage shi, ya yi maka sauƙi. To mu je.
فقال أصوم يوما من شعبان أحب إلي من أن أفطر يوما من رمضان.
To ka gani gashi ya to kuma mu je. Kala
أصوم يوما من شعبان.
Ya ce in a ce na tarbi wata na yi azumi cikin watan Sha'abana Ya bi a ce na sha ruwa cikin watan ban sani ba, ga an yi tsaya an ga wata in ƙi ɗauka azumi na jiran ina ta gaddama.
أحب إلي من أن أفطر. وقال الترمذي.
Imamu na Tirmidhi na cewa
والعمل عند أكثر أهل العلم.
Aikin da ake yi ga ainihin yawancin masu ilimi abin suka faɗa
على أنه يقبل شهادة واحد.
Ana iya karɓar shaidar mutum guda in ya ce ga wata.
عادل.
An dai adili ne.
حكم العاشر.
Hukunci na 10.
هل يعتبر الاختلاف المطالع في وجوب الصيام؟
Shin a tsaya kuma a ci cewa a sami ikhtilafil madali, a ce kamar su gan Sokoto su ɗauki nasu, in nan ba mu gani ba ba za mu ɗauka ba. Akwai ma ka ce ma alu zahiriya su ne wanda yake Allah ya sauke. Mazhabobi na da jama'a, mun haƙuri, ni almaji ne, ba san komai ba gaskiya, amma su suna da matsala. Sukan ce in sun ga annabi ma ya hukunci, da ce kayya da su ne da haka za su hukuncin nan in annabi ya yanke hukunci ba. Su ma mazhaba ce ake zahiriya, su ne ke cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa idan mutum zai tafiya ya ƙasar, to su a wurinsu ko da makabarta za ka je kana yi ƙasar, in za ka yi ka sha ruwa, to ko da jana'iza za ka kai kana shan ruwa. Kaga wannan ra'ayinsu ne, kuma suna cikin littafin an kawo su ba. In kana da hankali sai ka kula da irin wannan mutane ana alu zahiriya. To su sun ce duk garin da ya kai mil 48 tsakanin da inda aka wata kana ya ɗauka azumi, amma yau shi 48 ya wuce nisan ƙasar ba ka ɗauka. To irin wa'annan ne ra'ayin mutane suke ɗauka, ko wasu malamai su ga wannan saboda san al zahiriya ba, Ba san ko su wane ne ba. Kamar yanzu cikin mu nan yan hakika. An gane? Ɗan hakika ya zurhi ba ka saka jawo shi baya ba. Ya riga ta yi. In kai magana ce ba kai mahajubi ne, ba ka san komai ba. Ka gani shi ma'arifa ne asali. To ire-iren wannan sai a hankali. Kar ka bi wani malami ga kiwa ya ki ɗauka azumi har sati har kwana guda ko biyu ko uku ce a to amma malam muna koyi da shi. Kakka yadda ba a koyi da mutum la ɗata li mahalukin fi ma'asil halik ko uwa ko uba ko malami in shi kusa zo mu sa malaka ka yadda. A to mu ji.
وذهب الحنفي والمالكي.
Imamuna Abu Hanifa da Maliki suka ce Da imamuna Ahmad bin Hanbali.
والحنبلي. إلى أنه لا عبرة باختلاف المطالب.
A'a, suka ce ba ruwanmu da ihtilal ma to inda haka wata ka kowa da azumi. Wannan malamai ko sun ce mu hujja.
فإذا رأى الهلال أهل البلاد.
Eh?
فإذا رأى الهلال أهل البلاد.
Idan wasu mutanen gari suka ga wata,
وجب الصوم على بقية البلاد.
Sauran duk garuruwa na duniya a ɗauki azumi in ji manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Eh?
لقوله صلى الله صوموا لرؤيته.
Don annabi na cewa Ku yi azumi in kun ga wata, ku sha ruwa in kun ga wata.
وأفطروا لرؤيته.
Magana annabi ta yi na kowa.
وهو الخطاب عام جميع
Wannan shine amun ya gama jami'ar baki ɗaya
جميع الأمة.
Al'umma inda za mu magana manzo Allah saboda annabi na son mu zama ummatun wahida. Mu zama amma guda komai na mu zama daidai intact. Mu zama wuri guda jama'a da Allah. Sunan mu kenan ummatun muslima. Eh? An gane haka Allah ya gaba da ya kira maka na gaba da. Eh? Saboda ga Allah madaukan ma haka din ummatul muslima. An gane ko? To. Mu je.
وحكم الحادي عشر.
Hukunci na 11.
حكم الخطأ في الإفطار.
To idan ya zama za mu kuskure ba wurin shan ruwa.
اختلف العلماء.
Malamin samu saɓani.
في من أكل أو شرب.
Wanda ya ci abinci ko ya sha.
نزل غروب الشمس.
Eh?
ظن غروب الشمس.
Yana zaton rana ta faɗi.
أو تسحر يظن عدم طلوع الفجر.
Ko ya yi sahur yana tsammanin abin ya ɓullo ba zai ga alji ya ɓullo tuntuni.
هل عليه القضاء أم
Shin zai kala'i ko zai kala'i ba?
فذهب جمهورهم.
Taron malam suka ce
وهو مذهب أئمة الأربعة.
Shine mazhaban Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali, Imam Shafi'i.
إلى أن صيامه غير صحيح.
Azumin shi bai inganta ba.
ويجب عليه القضاء.
Zai kala'i. Yanzu ka kamar nan da Allah ya son ya kuma da an da Allah an jima wani ke rahin mota. Allah ku duba mana da ƙarye nawa can rana ki waɗa wurin ku don Allah ku bugo man da Allah don da asbahin in samu ɗan bayani. Domin mu nan tana ɓace mana nan. Duhun nan wannan dutsen da ke gaban mu gaskiya ba mu gane faɗuwar rana. Amma wani ke rahin mota suna ganin ta faɗuwar ta gaba insha Allah. To Allah wani ke tsawon gari ko wani ɗan gawo gawo ya hau ya bugo mana ƙarye nawa ne rana ke faɗuwa can don mu ƙara mutane bayani kan a samu kuskure.
Shi kamar kwanan canji ɗin nan.
Eh?
Sai dai bayan duk ne kamar sai kwanan canji.
To.
Nan ne ake ganin ta fayo fayo.
To.
Amma nan duk daga nan zuwa tsohon.
To da za a samu ɗan kabu kabu ya domin ni zan biya shi kuɗi ko wani ya hau mashin ya je ya dubo mana sun ba shi kuɗin mashin wallahi. Don Allah ya samu ne ya je.
Wannan dai ma alƙawari insha Allah zai yi.
To alhamdulillah. A duba muna gani da ƙarye nawa da mu zo mu bayani amfani mu ne gaba ɗayan mu. Sai mu je.
ويجب عليه القضاء.
Wajibi ne mutum ya kala'i tunda ka sha ruwa rana ba ta faɗi ba. Domin wata rana an sha ruwa sai na Umar na dai manta wannan. Ina ko sabon sai na Umar ne? Aka zo aka sha ruwa ba an sha sai ga rana. Ya ce to kuma riƙe baki. Aka riƙe baki aka kai aka kare shi a rama guda guda. As-sahabi kan nujumi bi ayi ma ihtadaytum ihtadaytum haka nabi faɗa. Yace sahabbai na kaman taurari ne. Wani kai koyi da shi za ku shiryu gaba ɗaya. Kaga sahabi manzon Allah yayi. To mu je.
بقوله
Inda yake cewa
حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط
kulu wa sharabu ku ci ku sha gaba ɗaya hatta ya tabayyana haidul abalu min haidul aswad min al ku ci ku sha. Ma'ana shi ma dalilin da ya kawo wannan dalilai guda biyu ne. Wato akwai kaisu Sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin da idan ka kuskura ka zo kai azumi, sai ka zo ba kawo mai sa kai kwana, to ba da maka ci abinci kuma sai kuma gobe. Kana maka wallahi da an kai kwana bai ka sha ruwa shi ke kuma gobe. A zamanin da ke farko da yara wala ladina yuqunahu yaji miskini. Saboda haka na wannan da an ba da shi zaɓi ne, wanda ke iya waye wanda bai iyawa ya ciyar kawai gaba ɗaya. Shi kuma an ba da wannan sai daga baya ka zo shahrul Ramadan ne mun ga bil Qur'an, sai kuma ce ya zama dole. To da kuma ba dama ka suna da matarka in wata azumi ya ya kare kam. To sai aka samu shi Ezu ya je gonan dabinonsa, ya je ya aiki, ya dawo da yamma, kamun a kiran sallah ya zo suke matarsa ba daga ta abinci ba, ta je wani gadi mashi abinci ko kayan a zo ya yi bacci. Dole ya riƙe baki. Safiya ta je gona kamin 12 sai su ma aka ɗauko shi aka dawo shi aka manzo Allah salga halin da ke ciki. Kaga wannan guda kenan. Na biyu wanda aka ce ba dama ya suna da mace a wannan lokaci sai wata ya fita gaba ɗaya. To sai ya kasance cikin sahabbai wani ya je a masallaci, annabi ya gama bayani da komai da komai, ya dawo gida sai ta da matansa rairai haihuwan uwanta, sai sha'awa ya kama shi kuma ya manta da an hana shi. Za ka ce ka ci nisa da mace wanda mace za ta mai tsere ce ga tsere sai ta ɗaya sai bayan Allah sai auka mata. Bayan suna ita sai kuma ya tuna cewa an hana shi ne da safiya ya dawo, in ma ya ɓoye Allah zai ga manzo Allah kuma ya faɗi ce annabi kaji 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 abin da ya faru da ni. Yana ga magana sai na mura ya taso ya ce ya Rasulullah, ni ma ya faru da ni.
Allahu Akbar.
Manya suka taso da kaga ba boyo, sai Allah ya saukar da ainihin yanzu nan Allah ya ce ainihin a uhilla lakum lailatul siyam rafas ila nisaikum. Ya yadda to shine aka kawo da akan shi kaisu. Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha. Wato an hana da batu magariban nan, tun daga magariba ka ci abincinka hatta taban lokacin haƙul abil min haƙil aswad min al-fajr, sai lokacin da farin zare ya bullo muku cikin bakin zare na alfijiri. Shine wani sahabi manzo Allah sai ya ɗauki farin zare da bakin zare sa ƙarƙashin hilo, wai na ne yana jiran ya cewa wanda ya ga wannan har sai daga zai ce annabi ni na sa bakin zare da fari, ya ce kai ina nan inda alfijiri ka ya bullo cikin duhun dare. Ka gane ko? To sannan aka karanta mana wannan. Eh, alima Allahu annakum tatanu anfusakum, Allah san za mu tuna kanmu akan ma kaga lokacin da nake dawo masallaci kwanta in ba ka ba kwanta bace gida a shi yasa ko yanzu ga ina ba da shawara ku samari, in aka ɗauki azumin rana ta yi Allah ku ba gida ku da masallaci ko ku je za ku kuma kan ku je inda za a yi ta yi da mutane bai na wani. Wata rana akwai wani wanda ke ce bahalolul majnuni, ana kiran shi bahalol, shi mai ban dariya ne kuma an shi mahaukaci. Sai kuma makabarta can zai wuni sai dare taso wani ya zame shi ba bahalolo da za ka ke haka kullum ka zo ya ce to ina nan ne ci mutanen da yake ko na here su ba su cutar da ni, ban cutar da su, in na tashi wani wuce ba su yi da ni. La ilaha illallah. Kaji su bayan Allah yana jin tsoro ya tsaya cikin mutane ya magana koyi da wani abu a saman Allah ba. Sai ce mai to ba ka jin yunwa? Ya ce alju'u da Abul muttaqina. Ya ce ai yunwa ita ce ɗabi'an masu tsoron Allah. Ta faɗa.
Magana ta ƙare.
Magana ta ƙare. A gani? So bayan Allah wa in ka su yi magana to magana zikirin Allah ne ko magana sulhi tsakanin, amma ba su magana shafi liƙe kuɗin shi din zai je gaba ɗaya. In ya je kasuwa ga leke ran ya manta ya zo kasuwa bai liƙe kuɗin shi ba, ko da ya koma ya karatu sai ya manta karatun shi. Sai da ta yi dawo ta malami malami ce alan ka je, ya ce ƙwarai, ya ce ai ji maganan banza na tura karatu. Ya ba su magana. Don mu je.
بإتمام الصيام.
Yace dole a cika azumin nan gaba ɗaya.
فإذا ظهر خلافه.
Idan aka samu saɓani shi ya zo ya bayyana, dole ya kala ya jama'a.
وجب قضاؤه.
Don Allah akwai ku riƙa matan ku magana. Akwai masu kalayin azumi tun na ba suna nan ainihin ba mu yi da su ba su yi, suna nan, ku riƙa tsawatan su don Allah. Yanzu ko jiya sai waje sai wajen azumi guda bakwai. Wai yaya ni ke ce mata mai ba rashin laya ba komai. Ka ƙi azumi saboda Allah. To mu je.
الحكم الثالث عشر.
Hukunci na goma sha Na 12.
الثاني عشر. هل الجنابة تنافي صوما؟
Cin janaba tana kore azumi? Misali, kana janaba ka tashi kai sahur, shin janaba ta hana ka azumi? A'a. In ka je ka wankanka, in ka wankanka ka je ka sallanka. Wani wata rana ce a wanda ba Huraira ya ce la sauma liman ba ta junuban, gaban Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ai babu azumi ga wanda ya kwana yana da janaba. Ta ce mashi kazabta, kai ƙarya. Ni da manzo Allah mukan kwanta. Manzo Allah ya tahi dan janaba, bayan ya sahur ya dan kwanta ya huta, sannan ya je wanka ya je ba ku sallah. Sai shiru. An gane kenan ko? Bari ba ku dariya. Wani tayin na karanta, malamai ka ce to mutum ne ya zo yana iya sahur kuma ya sahur da matan shi. Yana kusa sauran lokaci an yadda gaskiya. Eh, ka yi sahur ɗinka na to kuma ka yi sahur da ita, ba laifi ba ne. To sai wani malam ya tambaya ce to akramaka Allahu, idan ina kanta sai an ce Allahu akbar Allah za a salatu gaba ɗaya. Ya ce to kamar zaka cire zakarinka. Ya ce to ya ke ce in na wurga shi na mai da shi wa, ya ce to ka bata azuminka. Eh, ka cire kurun maza maza ka tashi. A gane cikin hashiya ko wani na gaji hashiya an kawo idan mutum sa baki a ƙwarya in an ta ɗau'i ne, to ko an kiran sallah an ce ka sha abinka in ta ɗau'i ne, in ba ta ɗau'i ba yadda ba sai ka aje ka sha dan Allah. Ana son ma ka ba da gab tsakanin azumi da barin ci abinci, ka ɗan karanta aya kaman guda 100. Eh, aƙalla kenan. Amma kuma an ce tsakanin Bilal da shi da ainihin Abdullahi bin Umar Makatumi kamar hawa da zama. Annabi na cewa in Bilal ya kiran sallah ku ci gaba da ci abinci, amma in Abdullahi bin Umar Makatumi ya kiran sallah ku aje ci abinci. Saboda haka sai a bi tsakanin nan a dai ba da gab don Allah. Dan Allah ka a ƙure wuri ta muje.
كما دلت آية الكريمة.
Eh?
لما دلت آية الكريمة.
Abinda aya ta nuna mana mai girma.
الآن بشروهن.
Bal'ana fa bashu na kurungume su, ku nemi abin da Allah ya farlanta muku.
على أن الجنابة لا تنافي صحة.
Kaga janaba ba ta hana ainihin ka waje da azuminka, sai dai in ka yadda ka yi ne ainihin kaya suna ta ne gaba ɗaya bayan alfijir ya bullo, amma babu damuwa. Kamar kun suna ta tashi ta samuwa, kai baka samu ainihin yin wanka ba har kai saura har kai komi ka kare, sai aka yi salatu, je ka wankan ka je ka sallan azumin ka na nan. To mu je.
ولقول في صحيح.
Ya faɗa shin sai Buhari.
عائشة رضي الله
An zama daga Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce
عنها النبي صلى الله عليه وسلم
manzo Allah da ramin ya ce
كان يصبح جنبا وهو صائم.
Yakan waye gari da janaba kuma yana azumi.
ثم يغتسل.
Sannan ya wanka.
والجنابة لا تأثير لها على
Sannan haka janaba ba ta tasiri cewa ta hana ma ainihin samun azumi.
ويجب الاغتسال من أجل الصلاة.
Sai ka yi wanka saboda a je ka yi sallah.
وحكم الثالث عشر.
Hukunci na 13.
هل يجب قضاء الصوم النفل إذا أفسده؟
Shi idan mutum ya ɓata azumin nafila yana iya rama shi?
قد اختلف الفقهاء.
Malamai fiqh sun yi samu saɓani
على مذهب.
akan mazhaba.
ومذهب الحنفية.
Mazhaban Imamu na Abu Hanifa yana cewa kai inda gangan ya ɓata shi zai gyara.
يجب عليه القضاء.
To amma mu yana ya dogara da wata rana Da Aisha radiyallahu ta'ala anha da ita da Hafsa suna azumi da rana, sai wani ya kawo musu abinci mai daɗi, sai suka karya azumin suka ci abinci. Sai ga manzo Allah kira miki ya shigo cikin gida. Ce mishi, ya Rasulullah, muna fa azumi, mu an kawo mana buƙatar mu sun gano abinci mai daɗi, mun karya azumi saboda jin daɗi. Ce to babu damuwa, in kun ga dama gobe ku yi ɗaya makanahu madadin shi, in ba ku kuma ba damuwa. To wannan kalmar da annabi ya faɗa shi yasa wasu ke cewa eh kana irama in ka ga dama, in ka so, in ba ga dama ba shikenan, wallahi da ka ne ba wani wani ba ne. Amma ainihin azumin ta dawoyi ba kalayin shi sai in ya zama kayi shi da gangan ne. Misali wanda yake azumin ta dawoyi, a uzu billahi Allah shi kare, ya kuma je zina, banna ta yi ta muje.
وذهب المالكي.
Amma maza mai Imamu Maliki
أنه إن أبدله
in ya ɓata da gangan ne sai ya kala'i.
فعليه القضاء. وإن كان طرأ عليه ما يفسده
In ko wani abu ya kullo ne ya sa ya ɓata shi,
فلا قضاء عليه.
babu kala'i, tun lalura ne. Hatta azumin ka na farzi an yadda akwai lokacin da ka aje shi in akwai lalura, kamar mace mai sha da nono, kamar mace mai ciki, idan an yi zaga za su da cikin su gaba ɗaya suna iya sha ruwa. Kan mu je.
وقال الشافعي.
Imamu na Shafi ya ce
وحنبلي.
Da Imamu na Ahmad bin Hanbali.
دليله
Dalilin su shine
حديث عائشة.
Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عائشة وحفصة
Manzo Allah ya murci Aisha da Hafsatu
بصيام يوم مكانه.
Yau wato ka gani na an hana mai sauri sun yi ainihin sha ruwa ga azumin ta ɗau'i, ya ce su sake wani azumi madadin wannan.
وهو نص في وجوب القضاء.
Shine nafsin tilwujil qala nafsin na ka kenan akan wajibcin ainihin qala'in azumin da ka bata amma na nafila.
وحكم الرابع عشر.
Hukunci na 14.
ما هو الاعتكاف؟
Me ake kira itikafi?
وفي أي مسجد يعتكف؟
A wani masallaci ake itikafi?
وقال الشافعي.
Shafi ya ce
الاعتكاف لغة
itikafi luga ne.
ملازمة المرء لشيء وحبس نفسه عليه.
Shine kalantar ma kanka, zaka tsare kanka wani wuri ka bauta ma Allah.
برا كان أو اسما.
Barran mai bayani ga Allah ko da ma samala ne ka je kai ban ka zaka bauta ma Allah yayi, ba hana ka itikafi.
والاعتكاف الشرعي مكث في بيت الله بنية العبادة.
Itikafi na shari'a shine zama cikin ɗakin Allah Da niyyar ibada.
وهو من الشرائع القديمة.
Ya da shari'o'i da can na farko suka wuce baki da.
قال الله تعالى.
Allah yana cewa
وطهر بيتي للطائفين
ku tsarkake ɗaki na liɗafi daga masu dawafi da masu itikafi.
والعاكفين فقال تعالى.
Allah yana cewa
ولا تباشرون وأنتم عاكفون.
Kar ku yadda ku je kuna runguma matan ku kuna cin itikafi. Ba a wasa da mata na cin itikafi, bai da amfani, ko da mata ka ne mace na budurwa.
ويشترط في اعتكاف
An shaɗanta a cikin itikafi
أن يكون في مسجد.
Ya zama cikin masallaci.
قوله تعالى.
Dan Allah na cewa Wa antum aqifuna fil masajid.
وأنتم عاكفون. وقد وقع اختلاف في مسجد.
Amma za mu saɓani akan wani masallaci ne cancanta yi.
فقال بعضهم
Wasu ka ce
اعتكاف الخاص بمسجد الثلاثة مسجد الحرام.
Wasu ka ce a sam ai ba a ce itikafi ko ina illa masallatai uku: masallaci mai alfarma, masallacin Makka, Da masallacin Baitul Maqdisi,
ومسجد الأقصى. واستدلوا
da masallacin Annabi Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
واستدلوا بحديث
Suka yi nuni da hanyar hadisin
لا تشد الرحال إلا إلى
ina ke ce la tashaddu rihali illa ala Thalathati masajid, kan ku ce za ku tafiya wurin ziyara sai akan masallatai guda uku.
ثلاثة مساجد. وقال بعضهم لا اعتكاف إلا في مسجد تجمع فيه الجمعة.
Wasu ka ce A'a, babu itikafi sai masallacin da mutane suke taruwa suna juma'a. Kuma wannan shan na biyu kenan, ana iya yi ba sai Makka ba, ba sai Madina ba, ba sai Baitul Maqdis ba.
وهو قول ابن مسعود.
Wannan shine Ibn Mas'ud ya faɗi wannan.
وبه أخذ الإمام مالك.
Wa bihi ahadha imam, da wannan ne Imam ya ɗauka yayi magana A cikin ɗayan ɗan tuka guda biyu.
في أحد قوله. وقال الجمهوري يجوز الاعتكاف في كل مسجد
Taron malamai suka ce kana iya ma ainihin itikafi a kowane masallaci ba sai juma'a ba.
لعموم.
Li umumin, don annabi ya ce da kawai Allah shi ai itikafi.
الصحيح.
Wannan shine ma ya zama ingantacce.
لأن الآية لم تعين المساجد.
Domin ayan Qur'ani bata aina daga masallacin za a yi ba, kowane masallaci kana itikafi.
فقال أبو بكر.
Amma baka yana cewa
أساسا وحصل اتفاق جميع السلف.
Duka jama'an suka wuce baki ɗaya suna itikafi da dama.
أن من شروط الاعتكاف
Amma sharuɗan itikafi
أن يكون في مسجد.
Ya zama ci masallaci.
على اختلاف منهم في المساجد.
Amma an samu saɓani akan wani masallaci ne.
وأما المرأة يجوز لها تعتكف في بيتها.
Amma mace An za ta yi itikafi da gidanta ba masallaci ba.
لعدم دخولها في نفس السابق.
Saboda ba shiga ci wancan nasi da ya wuce baki ɗaya.
وحكم الخامس عشر.
Hukunci na 15.
ما هي مدة الاعتكاف؟
To kwanaki nawa aka ce ka yi?
وهل يشترط فيه صيام؟
Shin an ce dole sai kai azumi ko ba sai ka yi ba?
وقد اختلف الفقهاء.
Wasu malaman fiqh su ma suna saɓani akan tsawon kwanakin da za ka yi.
في مدة التي وأقله يوم وليلة.
Kaji mafi karamcin shi kana iya shiga yau da asubahin gobe kai ta.
وهو مذهب الأحناف.
Wannan shine mazhaban Imam Abu Hanifa.
وأقله 10 أيام.
Mafi karamcin shi kwanaki 10.
وهو أحد القول إمام مالك.
Shine ɗaya daga cikin maganar Imam na Malik.
وأقله لحظة
Kai wasu ka ce ko da ainihin tsaftawa ka shigo masallaci ka ce Allah na ni itikafi, kai raka biyu ka zauna, kai minti 10 ka roƙi Allah da ni itikafi, ka samu lafiya itikafi. Kaji kaji ku ji jama'a. Mu je.
وهو مذهب الشافعي.
Wannan Imamu Shafi'i wanda gana lahazatan yanzu shigo ga da muka mun ce mun yi ne itikafi, mun samu itikafi. To mu je.
ويجوز عند الشافعي وأحمد.
Ya halatta aure Imamu na Shafi da Ahmad.
أحد القولين.
Ɗayan zantukan su.
الاعتكاف بغير صوم.
Suka ce ana yi ma azumi ko ba ana itikafi ko ba azumi, amma Shafi da Abu Hanifa suka yi wannan.
وقال جمهور أبو حنيفة ومالك.
Amma taron malamai suka ce Abu Hanifa da Malik suka ce Da Ahmad uku.
وأحمد. في قول الآخر.
A'a, suka ce su ba su yadda ba.
لا يصح الاعتكاف.
Bai halatta ainihin itikafi ba tare da azumi ba.
واحتاجوا
Suka buƙata suka hujja da abin da Allah ya faɗa.
بما روته عائشة.
Abin da Aisha ta rawaito.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya ce
لا اعتكاف إلا بصيام.
la itikafi illa bi siyamin, ba itikafi sai da azumin jimin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
وحديث اعتكف وسمى.
Wa hadisin itikafa wa sama, annabi ya yi itikafi kuma ya azumi.
وقالوا إن الله ذكر الاعتكاف مع الصيام.
Allah kuma ya ambaci ainihin itikafi tare da ainihin azumi.
وحجة الشافعي.
Hujjar Imamu na Shafi'i idan Allah ya tabbata gare shi.
رضي الله عنه. هذه الآيات.
Wannan aya.
أنه بغير صوم عاكف والله تعالى مع العاكف من المباشرة المرأة.
Allah yana tare da mutum a lokacin ce ainihin abu na gaba ɗaya, saboda haka na mutum na itikafi ba da ya mubashara da matan shi ba.
وأقواله مشهور عند الفقهاء.
Maganganun su ya shahara wurin malamai da dama.
الأحناف أنهم قسموا إلى اعتكاف إلى ثلاثة أقسام.
Sun ce sun kasa shi uku itikafi.
مندوب.
Akwai an so.
وهو يتحقق بمجرد النية.
Da kayan niyan yin shi kenan yayi.
ويكفي فيه ولو ساعة.
Ko awa guda kai ci masallaci yayi.
وسنة.
Sunna kuma suka ce sunna ne.
وهو في العشر الأواخر.
Shine kwanaki 10 na ƙarshen azumi.
وواجب.
Wasu suka ce wajibi ne.
وهو منذور ولا بد فيه من الصوم.
Wannan dole in kai shi dole suka azumi baki ɗaya.
والأدلة بتفاصيل التدليل.
Dalili an kawo shi an rarrabe gaba ɗaya wurin malamai.
التدليل من كتب الفروع.
Ka je ka nemi bayanin itikafi cikin littafin furu'a gaba ɗaya don ka san shi kayan ka shiga. Eh? To amma kai wancan na batun matafiya ba. Eh to tafiya kuma da aka ce a sha ruwa matafi, ina nan kaɗan na kaduwa shi da kuma to suka ce. An yadda tafiya wasu ka ce in ta kai ta ƙasar, wato ta kai mil 48, kuma shi ma akwai hilaban da su malaman suka yi dama. To muna iya barin shi sai wani sati mu yi shi, ko kuma wani sati ba dama saboda an kama azumi ina tsawon gari, sai dai mu yi shi da asuba.
Za ka ji adadin tafiyan da ya kamata kai ƙasaru ka kuma aje azumi. Sun ce gaskiya zai tafi na zama shakka. Akwai ɗaya daga cikin malamai ce sai ya ta kai yawmun wa lailatin, tafiyan dare kwana ɗaya da wuni ɗaya. Wani ya ce a sai ta kai ta yin kwana 2 da wuni 2. Wani ya ce ta kai tafiyan kwana 3 da wuni 3. Kuma tafiyan nan ya zama to za ka wahala da tafiyan nan da dawowa gaba ɗaya kamin ka je. To irin kaga an ɗauka wannan irin tafiyan da kenan na ƙasa wanda ake ɗauki kiraga daga nan har zuwa ɗaya kenan. Ciwo halu zafi ka ja ko haƙori ko ido ko yaɗa da kai kima kana iya aji azumi. Wasu ma muka ce a'a bai yiwa, sai ciwo ne ke tsananta wanda aka san in ka ci ka azumin nan zai iya sa maka wani matsala wanda yake zai kai ga halaka kuna ɗayan da ka aji. Amma an ba ciwo mai tsanani ba ne, an yi buƙatar ka je kai azumin ka baki ɗaya. Kun ga nan muna kallon suna tashi nan za su je Kano cikin mota, sai su sha ruwa nan su wuce da kuma can su ci gaba can su dawo. To shin idan irin wannan tafiya wanda ke cin su an yadda, wasu malamai sun ce ko jirgin sama kake ka ƙasar, amma a nan malaman sun yi ilafa da dama nasu a karanta shi, amma tunda wuri ya ƙure za mu zo mu kawo su gaba ɗaya mu tsara su kuje suka yadda. Da kuma ainihin mace mai ciki wadda aka yadda sharo da baki sharo ba, da mai share nono, duk za mu zo mashi insha Allah kila da asubahin. Yanzu da a taƙaice muna fata Allah ya sa azumin nan mu ɗauke shi gaba ɗaya, gaba ɗaya mu. Kuma muna fata Allah ya kai mu lokacin azumin nan lafiya, kuma Allah ya ba mu daman yin shi ba tare da mu ɓata shi ba, ba tare da son zuciya da shaidan sa mu ɓata azumin mu ba. Allah ya sa mu cikin lokaci mu fara lafiya mu kare shi lafiya, ya ba mu abin za mu yi sahur da za mu sha ruwa na halalin mu. Kuma a murci yara tun suna yin yara da yin azumi, in sun kai shekara 7 7 a murce su, in sun kai shekara 10 a riƙa bugun su. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karanta mata sukan kai jarirai wurin manzo Allah, in ya towa ma yaran nan yau a baki ba su taɓa nono ana ta faɗi. Aisha takan kira yaro ta dandaka mashi ainihin dabino wanda ke ta isa sa mai a baki da safe, in ya ce tsaya da shi ba shi komi, sai 12 ɗan ba shi abu. Jarirai ba sai can masu rai na gaba ɗaya don a koya musu. Muku zai ƙato amma da muna da wani hauka nan wace in yarinya bata aure ba ba ta azumi, in yaro bai aure bai balaga ba bai azumi sai ya aure. An yi to shi wannan hali yanzu ba ilimi ya zo an gane azumi to wajibi ne ala kulli musulmi, inda mutum da hankali yana kuma na ya ga wata. Man shara minkum shara falyasumhu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Allah saka da alheri. Allah ƙara lafiya.